أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هيهات هيهات لما توعدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Amma ba'du, yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mahaliccinmu da ya nuna mana wannan marece mai albarka na Laraba, wanda ya daidai da 22 ga watan tara shekara ta 2021 miladiya. Kamar yadda malaman tarihi suka faɗa, za mu ci gaba da tafsir wanda muka saba yi tsakanin magarba da isha'i. Muna fatan Allah shi taimake mu. Annabi Hudu alaihi salamu da ya masu wa'azi Adawa, to shine suka ce da ya ce za a mutu a tashi a yi hisabi, suka ce haihata haihata, bayyuwa bayyuwa, limatu a duna, wato abin da kake mama alƙawalin shi. Yaya?
إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين.
Suka ce in hiya illa hayatuna duniya, suka ce wannan ba komi ba ne face rayuwar mu ce ta duniya, na mutu wa na haya, mu mutu ƴaƴanmu su ci gaba da rayuwa, shine mu mutu mu rayu, ma'ana in muka mutu rayukan mu za a cire a sa ma ƴaƴanmu su ta rayuwa, su ma zuwa gaba za su mutu ƴaƴansu su ta rayuwa, haka za a yi ta yi. Suka ce wa ma na hannu bi maba'usi na, mu ba waɗanda za a tada ba ne. Yaya?
إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين.
Suka ce in huwa illa rajulun, suka ce Hudun nan ba kowa ba ne face wani mutum ne, ibtara alallahi kaziban, yake kirkirawa Allah ƙarya. Suka ce wa ma nahnu lahu bi mu'minina, mu ba mu kasance za mu imani da shi ba. Yaya?
قال رب انصرني بما كذبون.
Qala rabbi, sai Hudu ya ce Allah unsurni, ka taimake ni, bima kazzabuni, sababi ya ƙaryata wadda suka yi mani. To.
قال عما قليل ليصبحن نادمين.
Ƙala, sai Allah ya ce amma qalilin, lokaci kaɗan ne ya rage, la yusbihunna nadimina, za su waye gari suna masu nadama. Yaya?
فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين.
Allah ya ce fa akazathumus sayhatu, take sai tsawa ta kama su, bil haqqi, da gaske, faja'alnahum, sai muka sanya su gusa'a, wato sun zama tattaka, fa bu'udan, rahama Allah ta yi nisa, lil qaumi zalimin, ga mutane azzalimai. To yaya?
ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين.
Summa, sannan an sha'ana, sai muka ƙaga, min ba'adihim, bayan mun gama da su Adawa, sai muka ƙagi ƙurunan, wasu shekarun ɗaruruwa, akarina, na daban. Yaya?
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Allah ya ce ma tasbiqu min ummatin ajalaha, babu wata al'umma wadda za ta riga lokacinta. Don haka da kaga mutum ya mutu, lokacin shi ne ya cika. Wa ma yastakiruna, kuma ba sa yin jinkiri, in lokacin ya cika sai an mutu. Yaya?
ثم أرسلنا رسلنا تتري كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce sun sannan arsalna rusulana, sai muka aiko manzanninmu, tattara, jerin gwano, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kullama ja'a ummatar rasuluha, a koda yaushe al'umma manzanta ya zo mata, maimakon su yarda da shi, kazzabuhu, sai su ƙaryata manzan. Allah ya ce fa'at ba'ana ba'adahum ba'adan, sai muka bi sashen su da sashe da hallakawa.
Duk al'ummar da aka tada ma manzo suka ƙaryata manzon, Allah ce sai mu hallakar da su, mu yi wata al'ummai kuma mu tada masu sabon manzo. Su ma da sun ƙaryata sai a gama da su a yi wasu. Haka aka yi ta yi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, waja'alnahum, sai muka sanya su ahadis, sai dai labari irin wannan, sai dai tashin zance. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fa bu'udan, rahama Allah ta yi nisa, li qaumin la yu'minuna, ga mutanen da ba sa yin imani da Allah. Yaya?
ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين.
Kaji, summa, sannan daga baya, arsalna Musa, sai muka aiko Annabi Musa, wa akahu, da ɗan uwansa Haruna, shine Annabi Haruna alaihi salam. Mun aiko su bi ayatina, da ayoyin, wasu luɗanin, da kuma hujja, mubinin, zahiri. Ba annabin da zai zo hannu biyu, kowane zai zo da dalili daga Allah. Yaya?
إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين.
Allah ya ce mun aiko Musa da Haruna ila Fir'auna, zuwa ga kafiri Fir'auna, wa mala'ihi, da ‘yan majalisarsa, fastakbaru, sai suka girman kai maimakon su yadda. Wa kanu, sai suka kasance ƙauman, mutane ne, alina, masu ɗagawa, masu nuna jiji da kai. Yaya?
فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون.
Kaji, faƙalu, sai suka ce, a nu'uminu, yanzu mu yi imani, libasharaini, ga wasu mazaje guda biyu, mislina, kwatankwacinmu, wa ƙaumuhuma, alhalin jama'ar su, lana abiduna, gare mu suke yin ƙwadago. Bauta a nan ba irin wadda ake ma Allah ba ko gunki. Don haka suna nihin jama'an Musa da Haruna leburorinsu ne, sai sun yi masu leburanci sannan su samu abin da za su kai ga bakinsu. Don haka ya za a su yadda da su? Yaya?
فكذبوهما فكانوا من المهلكين.
Kaji, fakazzabuhuma, Fir'auna da mutanensa sai suka ƙaryata Musa da Haruna. Fakanu, sai suka kasance, minal muhlakina, daga cikin waɗanda aka hallakar da su. Yaya?
ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون.
Allah ya ce wa laqad, haqiqa, ataina Musa alkitaba, mun bawa Annabi Musa littafin at-Taura, la'allahum yahtaduna, cewa su mutanansa ko su shiri da littafin da aka bashi. Yaya?
وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرير ومعين.
Mai girma da ɗaukaka ya ce waje nabna Maryama, sai muka sanya Isa ɗan Maryam, wa ummahu, da mahaifiyar shi Maryam, muka sanya su ayatan, abun lura ne ga duk duniya. Wa awaynahuma, sai muka taro Isa da mahaifiyatai, ila rubuwatin, zuwa ga wani tsauni, zati qararin, ma'abucin tabbata, wa ma'inin, da mare maruruwa. Yaya?
يا أيها الرسل كلوا من الطيبات وأعملوا صالحا إني بما تعملون عليم.
Mai girma da ɗaukaka ya ce ya ayyuhar rusulu, ya ku manzannan Allah. Ar-rusul jam'i ne na rasulun, manzannan Allah duka Allah ya kira su. Ya ce kulu mina ɗayyabati, ku ci daga daɗaɗan abubuwa, abu na halal, wa amalu saliha, ku yi aiki na ƙwarai. Kaji, kai da ka ce aikin mutum bai kai shi aljanna, yau gashi Allah ya kira manzanni ya ce ku ci abu na halal kuma ku yi aiki mai kyau. Inni bima ta'maluna, ni game da abin da kuke aikata, alimun, masani ne. Ashe jama'a sai an yi aiki, ko ka yi imani to ana neman aiki wurinka. Yaya?
وأن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa anna hazihi ummatukum, lallai wannan wato addinin ku ne. A nan musulunci ake nufi. Allah ya ce lallai wannan addinin ku ne, ummatan wahidatan, kuma addini ne guda ɗaya. Wa ana rabbukum, Allah ya ce ni ne Ubangijinku, don haka fattaquni, ku ji tsoro na. Yaya?
فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون.
Allah ya ce duk da haka fataqadda'u amrahum bainahum, sai suka yayyanka al'amarinsu tsakaninsu, zuburan, guntu-guntu.
Allah maɗaukakin sarki ya ce kullu hizbin bima ladaihim farihuna, kowace ƙungiya abin da ke gabansu da shi suke alfahari. Duk ƙungiyar da baka cikinta to kai ba mutumin kirki ba ne, duk irin yadda ka kai ga tsoron Allah. Shi sa ƙungiya haɗari ce jama'a, mu kauce ma ƙungiya mai musulunci, duk annabawa musulunci suka yi. Yaya?
فذرهم في غمرتهم حتى حين.
Allah ya ce fazarhum, ka basu annabi, fi gamratihim, cikin rafkanuwansu, cikin magaginsu, hatta hinan, hayya zuwa wani lokaci. Yaya?
أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce a ya hasibuna, shin suna tsammanin annama numidduhum bihi min malin wa banina, suna tsammanin abin da muke ƙara masu na dukiya da ‘ya'ya, nusari lahum fil khairat, suna zaton muna gaggauta musu ne a cikin alkhairai. Don haka dan an baka dukiya ba shi ya gwada ana son ka ba, jaraba ka akai a gashin zaka bi hanyar Allah da ita koko zaka biye ma duniya. Allah ce bal a la yash'uruna, ba sa jin haka a jikinsu. Innal ladzina
إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون.
Allah ya ce innal ladzina hum min khashyati rabbihim, lalle waɗanda su daga tsoron ubangijinsu mushfiquna, masu cika da tsoro ne, to su ne mutanen kirki.
والذين هم بآيات ربهم يؤمنون.
Allah ya ce wallazina hum bi ayati rabbihim yu'minuna, su mu'minai dangane da ayoyin ubangijinsu masu yin imani ne. Yaya?
والذين هم بربهم لا يشركون.
Allah ya ce wallazina hum bi rabbihim la yushrikuna, su mu'minai ga ubangijinsu ba sa hada shi da kowa, shi kaɗai suke bauta mawa.
والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallazina yutuna, su mumine suke ba da ma'atawu, abin da Allah ya ba su na dukiya, wa qulubuhum wajilatun, zukatansu suna kyarma in an faɗi Allah, annahum ila rabbihim raji'una, lalle su zuwa ga ubangijinsu za su juya. Yaya?
أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
Allah ya ce ula'ika, waɗancan masu waccan siffa da aka lissahu, yusari'una fil khairati, masu gaggawa ne a cikin alkhairai, wahum sulaha, ga alkhairan ne, sabiquna, suke tsere. Allah ka ba mu ikon yin tsere ga ayyuka na alkhairi. Yaya?
ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala nukallifu nafsan, ba mu kallafa ma rai wani nauyi, illa wus'aha, sai abin da ran za ta iya. Waladaina kitabun, a wurinmu akwai wani irin littafi, shine Alqur'ani, yandiqu bil haqqi, yana magana da bayi da gaskiya, wahum la yuzlamuna, su mutane ba a zaluntar su.
بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce bal a qulubuhum, zukatansu, fi gamratin min haza, suna cikin rafkanuwa game da wannan littafi da aka yi magana da aka ce kitabun ɗin nan. Walahum a'malun, suna da wasu ayyuka, min duni zalika, kuma da bayan na Alqur'ani, hum sulaha, ga waɗannan ayyukan ne kuma da bayan Ƙur'ani, amiluna, suke aikatawa. Yaya?
حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون.
Allah ce suna nan suna ta wani aikin da Allah bai sa su ba, hatta iza akazna mutrafihim, har lokacin da muka kama majiya daɗi daga cikinsu, bil azabi, da azaba, izahum yaj'aruna, sai gashi a lokacin suna taraki. Yaya?
لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون.
Allah ya ce la taj'aru al-yawma, ku daina raki a wannan wuni na kiyama, Innakum minna la tunsaruna, lalle ku a wurinmu ba za a taimaka muku ba, saboda me?
قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون.
Kaji Allah zai ce kad haƙiƙa kanat ayati, ayoyina sun kasance a duniya, tutula alaikum, ana karanta su a kanku, fakuntum, sai kuka kasance, ala aqabikum, akan digadiganku, tankisuna, kuna komowa baya. Yaya?
مستكبرين به سامرا تهجرون.
Kaji kun kasance akan digadiganku kuna komowa baya, mustakbirina bihi, kuna masu girman kai da Alqur'ani, samiran, a wurin hirarku, samir a nan wurin hira, tuhujiruna, kuna zuwa da alfasha, sai dai a dafa shayi a sha, kowa ya magana da ya ga dama. Allah shi kare mu. Yaya?
أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين.
Allah ya ce afalam yadabbaru alqaula, shin mutane dan mi ba sa lura da wannan zance namu? Am ja'ahum, koko wato ya zo masu, malam ya ati aba ahumul awwalina, abin da bai zo ma ubanninsu na farko ba. Yaya?
أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون.
Allah ya ce am lam ya'rifu rasulahum, koko ba su gane manzan nasu ba ne, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce sun gane shi, fahum lahu munkiruna, su game da manzan musu suke. Yaya?
أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce am ko kuma ya ƙulu na kaji arna na cewa bihi ga shi manzan jinnatun mai taɓin hankali ne. Bal Allah ce ba haka ba ne, bai da taɓin hankali. Ja'ahum bil haqqi, ya zo masa dai da gaskiya, wa aktsaruhum lil haqqi, yawancinsu dangane da gaskiya karihuna, kinta suke yi. Yaya?
ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala wittaba al haqqu ahwa'ahum, da gaskiyan nan za ta bi son rayukansu su mutane, a ce duk abun da ka riyo Ƙur'ani zai yarda da wannan abun, duk bannar da ka tuno in ka yi Ƙur'ani zai amince da ita. Allah ya ce lafasadatis samawati wal ardu, da samman nan da ƙasa sun ɓaci, wa man fihinna, da abun da ke cikinsu. Bal a'a, Allah Maɗaukakin sarki ya ce annabi ya zo masa da gaskiya ne. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce fahum su an zikirihim, dangane da ambatansu mu'riduna, bijirewa suke. Allah shi kare mu. Yaya?
أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين.
Allah ya tambayi annabi da suka ƙi amincewa da Ƙur'ani, ya ce am tas'aluhum kharjan, koko ka tambaye su wata lada ne, wata ijara. Kharjan shine haraji, a ce ka aza musu wani haraji sai sun biya su saurari Ƙur'ani, sai sun biya su yi sallah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa kharaju rabbika khairun, lada Ubangijinka ita ce mafi alkhairi, wa huwa khairur raziqina, domin Allah shine fiyayyen mai azarta bayi. Yaya?
وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce wa innaka, lallai kai annabi, latad'uhum, kana kiran mutane, ila siratin mustaqim, zuwa ga titi mai kakke. Yaya?
وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون.
Sai Allah ya ce wa in, Allah saka da alkhairi, Allah jikan mahaifa. Wa innal ladzina la yu'minuna bil akhirati, lalle waɗanda ba sa yin imani da ranar tashin kiyama, anis siradi, game da titin da kake kiransu na Qur'ani, Allah ya ce lanakibuna, masu karkacewa ne, ba sa bin shi. Sadaqallahu azim. Amin. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah shi ba mu lada. Kuskuren da muka yi baki ko basara saboda ƙarancin ilimi, Allah ka gafarta mana. Abinda ba mu gane ba, Allah ka ganar da mu. Wanda muka gane, Allah ka ba mu ikon aiki da shi, albarka Alqur'ani.